Kila ba mamaki an kasa gabatar da irin hujjoji waɗanda za su tabbatar da wannan tuhuma da ake mata, shi sa ita kanta wannan kotu ta yanke wannan hukunci. To amma a bisa naka nazarin kai, me za ka ce a game da wannan hukunci da aka yanke din?
Idan kuwa har za ta iya yin wannan, har ta ba su ta sa hannu ta amince ko da bayan ranta ne, shikenan, ba su da wani haufi. Su ai arziki ma ta ƙara musu. So duk wani zargi tun da ba ƙasarsu ba ne ta ɓarnata bai dame su ba. Su an ƙara musu arziki ne na tattalin arzikinsu, shikenan kuma sai su ci banza.
An daɗe ana wa'annan shari'un a kan me? A lokacin da ake shari'an ana binciken ko da gaskiya ta karɓi cin hanci da rashawa ne, ko kuma a'a da gaskiya ta saki ma'aikatanta tana ƙoƙarin haɗa baki wajen cin mutuncin ƙasa a rage wa ƙasa kimar kuɗaɗen da ke shiga na fetur.
To, amma kuwa nan Najeriya, kaga ma kamun ma a yanka shari'an ba fa ba yanka mata tukuna ba. Abubuwa da ta mallaka a kagan kaman tara kuɗi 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 da aka kirkiro da aka ƙirga sun kai miliyon 153 har da kai.
Na dala.
Na dala.